A hanya na biyu, wannan hanya ce ga 'yan uwa masu harkar zarga. Insha Allahu za mu faɗi wani sirri wadda ya shafi wankin ido, wanda yana da matuƙar tasiri gare mu almajirai, wadda duk inda aka binne wani abu ko aka zuba maka wata guba ko aka ba da wani guba ko ya zamana an yi binne a ofis ko a ɗaki ko a shago ko ma a ina ne da ake so a ciro wannan abun, to insha Allahu ga yadda ake bi in Allah ya yarda a ciro kowane irin binne wanda aka yi a gona ko a kanti ko a ofis ko a gida insha Allahu. Ko kuma kana tafiya yadda insha Allahu kana cikin tafiya ko da a kasuwa ne zaka dinga ganin waɗanda aka yi ma sihiri kansu yana hayaƙi insha Allahu. Duk inda aka yi wani binne ko aka yi wani mummunan abu insha Allahu zaka ga gurin yana hayaƙi. To yadda ake aiwatar da wannan sirri insha Allahu, za a samu baƙar kaza, za a ɗaure ta, za a rubuta ƙaluhiya ƙafa ɗaya, za a dinga bata wannan dusa, za a kwaɓa dusa da shi insha Allahu. Za a dinga bata wannan dusar daga Lahadi zuwa ranar Lahadi. Lahadi na zuwa insha Allahu za a yanka ta. Idan aka yanka ta za a cire hanjin, za a gasa ta a raba ma yara sadaka. Ƙasusuwan za a tattara su, idan aka tattara za a naɗe wannan hanjin da ƙaton kwalli gwargwadon wanda ake so a sa insha Allahu. Idan aka sa, to daga nan za a ɗebi wannan kwallin, za a je a haƙa gidan tururuwa. Idan aka haƙa gidan tururuwa sai a sa kwallin da hanjin, sai a tafi da faifai da wannan ƙasusuwan, sai a watsa ƙasusuwan da faifan akan wannan gidan tururuwa insha Allahu, sai a dawo sai zuwa ranar wata Lahadin. Idan aka dawo ranar Lahadi daga nan insha Allahu sai a haƙa, sai a ciro wannan kwallin. Idan aka ciro wannan kwallin za a murje shi a niƙe shi. Idan aka ciro aka murje shi aka niƙe, to insha Allahu daga nan za a tofa mishi waja'alna min baini aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Za a tofa shi ƙafa 1111, sai a murje wannan kwallin, sai a samu abin sa kwalli, sai a sa shi cikin goran yaji, sai a karanta mishi inna sanulqi alayka qawlan saqila 111, sai a cire insha Allahu. Daga nan sai a fara sa wannan kwallin. To bi iznillahi ta'ala kowane irin tsafi insha Allahu nan take duk abin da ya ɓatan Allah da kowane irin abu ne kai zaka gan shi. Wannan sirri ne na wankin ido wanda duk inda wani abu mummuna yake insha Allahu za ka gan shi. Kuma ko mutum ne ya ɓatan Allah da zaka sa hannu nan take ka dafo shi. Haka kuma yan uwa wanda suke kira akan sirrin wankin ido, to insha Allahu ga yadda yake nan mai sauƙin insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana kira a 08130010609. Kuma ba lallai kwallon sai mutum ɗaya ne zai sa ba.